Shin ko kuna da labarin manya-manyan ofisoshin gwamnatin tarayya guda biyar da suka kama da wuta a cikin wata ɗaya? Turƙashi! Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato ta Hausa Daily Times TV. Wanda a wannan karon za mu kawo muku manya-manyan ofisoshin gwamnatin tarayya wanda suka kama da wuta a cikin wata ɗaya. Idan ba ku manta ba, makonni 7 da suka gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana dokar hana zirga-zirga a babban birnin tarayya Abuja, jihar Lagos, jihar Ogun domin takaita yaduwar cutar coronavirus. Wannan doka ta shafi dukkan ma'aikatan gwamnatin tarayya, inda aka umarci dukkan ma'aikata da ke ƙasa da daraja ta 15 a aiki na gwamnati da su yi zamansu a gida. Tun daga wannan lokaci ne headquarter da manya-manyan ma'aikatu suka fara fuskantar gobara a babban birnin tarayya Abuja. Za mu kawo muku jerin manya-manyan ma'aikatan guda biyar waɗanda suka kama da wuta a cikin wata ɗaya. Na farko shine ofishin Akawunta General na ƙasa, wanda a ranar 8 ga watan Afrilun shekarar 2020 da muke ciki, ginin da aka fi sani da gidan Baitulmali, wato Treasury House, da ke kusa da hedikwatar hukumar 'yan sanda da ke babban birnin tarayya Abuja na unguwar Garki ya kama da gobara. Ƙaramin ministan kasafi da tsare-tsare na ƙasa, Prince Clem Agba, ya magantu akan afkuwar wannan gobara, inda ya bayyana cewa gobarar ta shafi ofishin babban akawun na ƙasa, inda ake zargin ta tafka barna a ginin ofishin na akawun gwamnatin tarayya. A gini na biyu shine hedkwatar hukumar CAC, wanda shi ma a ranar 15 ga watan Afrilu gobara ta tashi a hedkwatar hukumar da ke yi wa kasuwanci rijista a Najeriya. Gobarar ta babbaki hawa na ƙarshe a ginin ofishin hukumar na CAC mai bene hawa bakwai, tare da lalata muhimman kayayyaki na aiki. Gini na uku shine hedkwatar hukumar INEC, wato hukumar da ke shirya zaɓe a ƙasa. A ranar 17 ga watan Afrilu ne hedkwatar hukumar da gudanar da zaɓe da ke ƙasa, wato INEC, da ke babban birnin tarayya Abuja ya kama da wuta. Ofishin babban bankin Najeriya, wato CBN, da ke jihar Filato shi ma ya kama da wuta a babban birnin Jos. Bankin ta tabbatar da hakan a shafinta na Twitter, inda ta bayyana cewa tuni dai aka shawo kan matsalar. Gini na huɗu shine hedkwatar hukumar NIPOST, wanda a ranar 20 ga watan Afrilu, 20 ga watan Mayun da muke ciki, mummunar gobara ya auku a hedkwatar hukumar ayyukan aika da kuma karɓan saƙo, wato NIPOST, da ke babban birnin tarayya Abuja. Rahoton ya bayyana cewa gobarar ta fara ci ne da misalin ƙarfe 9 na safe. Ƙarshen wannan rahoton ke.
Danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa